أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci da fatan Allah maɗaukakin sarki ya biya mana dukkan buƙatunmu. A karatuttukan da suka gabata, karatunmu na ƙarshe mun yi bayani ne akan abun da ya shafi bayanin ayan Alƙur'ani mai girma, wacce ayan nan take bayyana mana cewa ita fa al'amarin da ta shafi khilafa, al'amarin da ya shafi imamanci, al'amarin da ya shafi khilafa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wani abu ne mai ci gaba, ba wani abu ne da zai yanke ba. Wani abu ne da ba zai taɓa yankewa ba har zuwa ranar tashin kiyama. Wanda muka fahimci haka daga cikin ayan Alƙur'ani mai girma, wadda Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Muka duba muka ga abun da ya shafi ja'il, malamai sun yi bincike a kansa, sannan abun da ya shafi jumla ismiya malamai sun yi bincike a kansa, kuma muka fahimci cewa Alƙur'ani fa ba abun wasa ba ne. Sannan kalmomin Alƙur'ani kalmomi ne na Allah maɗaukakin sarki, ba yadda za a yi ya faɗe su alhali ba yana nufin waɗannan kalmomin da ma'anoninsu ba ne. Wadda wannan ya riga ya gabata. Duk dai muna bayani ne akan maudu'inmu na cewa shin khilafa, imama mai ci gaba ne ko kuma wata abu ce da za ta yanke daga mutane huɗu misali, kamar yadda wasu suke iddi'ai. Wadda yau za mu fara, za mu ci gaba da magana akan aya ta biyu wacce take magana akan wannan haƙiƙa ɗin, wacce ita ma za ta tabbatar mana da cewa al'amarin da ya shafi imama, al'amarin da ya shafi khilafa wani abu ne da ba zai taɓa yankewa ba har zuwa ranar tashin kiyama. Wadda ya fara da cewa aya ta biyu, al'ayatu thaniya, aya ta biyu, me aya ta biyu take cewa? Qauluhu ta'ala, zancen Allah madaukakin sarki, li Ibrahim al-Khalil alaihi salatu wassalam. Wadda wannan ayan Allah madaukakin sarki ne yake gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam, yake ce masa mene? Bismillahir Rahmanir Rahim, inni ja'iluka lin-nasi imama. Ni zan sanya ka ga mutane ka zama imami. Sai da ya ci gaba da cewa a wannan muhalli din, wa hadhihi al-aya wa hadhihi al-imama, ita wannan imama din da za a ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ghairun nubuwa, ba annabta ba ne, annabta daban, imamanci daban. Sannan da aka ba wa Annabi Ibrahim yanzu aka ce za a sanya shi imami, saɓanin annabi ne, ma'ana matsayinsa na annabta yana nan, sannan kuma za a ƙara masa wani matsayin na kasancewa ya zama imami. Sai ke cewa war risala ba matsayi ne ba matsayi ba ne na manzanci ko kuma na annabta, ya sha bamban da wannan, wani matsayin ne na daban, allati kanat li Ibrahim alaihi salatu wassalam, wacce dama ta kasance matsayi annabi ne kuma manzo ne, dan aike ne, sannan kuma aka zo aka ƙara masa wani matsayi na uku wadda shine imama. To wani zai iya cewa menene dalili akan cewa imaman nan ba annabta ba ne, ba kuma kasancewansa annabi ba ne, ba kuma kasancewansa manzo ba ne, imamanci wani matsayi ne na daban wanda yake na uku? Sai ke cewa wa shahid ala zalika, abunda zai tabbatar mana da cewa wannan imamancin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya nema yana da bambanci da wadda aka bashi kenan, yana da bambanci da annabtansa, yana da bambanci da risalarsa. Ina fatan ya zama an fahimta. To sai ke cewa abunda zai tabbatar maka da wannan shine abu na farko. Akwai abubuwan da suke tabbatarwa ba abu guda ɗaya ba. Abu na farko da yake tabbatar da wannan hakikan shine mene? Talabul imama li zurriyati. Ya nemi wannan imama din ta ci gaba har ta ga zurriyansa. Ita imama din ta ci gaba har ta ga zurriyansa. Qala wa min dhurriyyati, haythu qala wa min dhurriyyati. Ta yadda za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a wannan ayan cewa yayi bayan an bashi imama din an tabbatar masa, sai yake cewa wa min dhurriyyati. Allah kuma wannan imaman ta ci gaba hatta a cikin zurriyana. Sai yake cewa wa min alwadih, abu ne a fili yake, anna husul Ibrahim alaihi salatu wassalam ala dhurriya kana fi kibarihi wa shaykhukhatihi. Abu ne da yake a fili, amma ga mai karatu fa, ga mai karatun Alqur'ani mai girma da wanda yake bibiyan tarihi, ya san cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an ba shi zuriya ne bayan ya girma, ya zama dattijo, ya manyanta. Wanda wannan yana cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani, kama qal, kamar yadda Ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Ina godiya ga Allah wannan da ya bani Isma'il da kuma Ishaq bayan na girma. Bayan girmansa, bayan girman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne aka azurta shi da zuriya. Kaga kenan yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi imamanci, sai ya nemi wannan imamancin ga zuriyansa, to lokacin yana da zuriya kenan. To tunda ko yana da zuriya, yaushe Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya samu zuriya? Bayan ya girma, ya zama babba, ya zama dattijo. Ba a lokacin da yake matashi bai samu ɗa. Sai ke cewa wa haka subhanahu wa ta'ala an zaujati Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma Allah madaukakin sarki ya kawo abunda ita matan Annabi Ibrahim ta kasance tana faɗa, qalat ya wailata, ke cewa ya kai tuna, a alidu wa ana ajuz, shin zan haihu bayan na tsufa? Wa hadha ba'li, sannan kuma wannan mijina shaikha, gashi nan shi ma ya zama dattijo, ya manyanta. Inna hadha la shay'un ajib, wannan wani abu ne abun mamaki. Wannan matan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne take faɗa. To kaga kenan wannan zai tabbatar maka da cewa shi Annabi Ibrahim lokacin da aka bashi annabta ya manyanta, sannan ita matansa ta manyanta, tun daga shi nan abun da take faɗa a cikin littafin Allah mai tsarki. Sai yake cewa shi sai kenan ya ci gaba da bayani akan cewa wala yasihu hadha talab, bai inganta bai zama na cewa Annabi Ibrahim ya nemi imama ta ci gaba a zuriyansa alhali bai ya zama ne kuma cewa bai da zuriya din, illa liman kana indahu zuriya. Ba zai yi mutum ya nemi wani abu ba ga zuriyansa sai dai in yana da zuriyan. Wannan sai yake cewa to yanzu amma man kana ayisan min alwalad, amma wanda ya kasance ya ma ɗebe tsammani, ya ma ɗebe fata daga samun yaro, daga samun ɗa, sai ke cewa wa yujib mubashshirihi, kuma ya zama na cewa yana ba wa waɗanda suka zo yi masa albishir amsa da cewa wannan wata kisan kenan zai kawo, wani bayanin kenan zai kawo, inda su ya kasance yana cewa abashirtumuni ala an masaniyal kibaru fa bima tubashirun. Wannan yana gaya wa waɗanda mala'ikun da suka zo suna masa bushara da cewa zai samu ɗa kenan. Sai yake cewa to yanzu a nan in mutum ya duba zai ga cewa shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da aka bashi imamanci yana da zuriya, yana da 'ya'ya. Sannan ga wani daga cikin annabawan shi kuma wanda bai da zuriya din, da aka zo za a yi masa albishir da zuriya din, ga abun da yake faɗa. Sai yake cewa fala yasihhu minhu, to ba zai zama ya inganta ba ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wal hal hadhihi, a wannan yanayi din, an yatlub ayi shay li zurriyatihi, ya nemi wani abu ga zuriyansa. Ba zai taɓa yiwa ya nemi wani abu ga zuriyansa ba alhali bai da zuriya, to wa zai nemawa? Wannan kenan. To sannan sai yake cewa walaqad kana dhalika fi awail hayatihi. Wannan kenan. Wakila sai ya zama na cewa an ce an yurzaq zurriya lakana min alwajib an yaqul. To da ya kasance abinda yanzu in mun farzanta kenan, in mun kaddara walau kana zalika fi da za mu kaddara cewa wannan al'amarin ya kasance ne a farkon rayuwarsa shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa qabla an yurzaq az-zurriya, kafin azurta shi da ƴaƴa ne ya zama na cewa an zo an bashi imamancin har ya nema ga zurriyansa, lakana min alwajib an yaqul, to ya amsa da cewa wa min dhurriyyati, da kuma zurriyata, amma sai ya zama zai ce in razaqtani, idan ka bani zurriya din, tunda yanzu ba bashi zurriya din ba, sai aka bashi wani abu, to sai yake so ya nemi wannan abun ga zurriyansa alhali bai da zurriya a farkon rayuwarsa, to da abun da zai ce shine ka sa wannan imaman ta ci gaba hatta ga zurriyata in ka bani, tunda a lokacin ba a bashi ba a farkon rayuwarsa. Don haka kasancewan ya nemi wannan imamancin ga zurriyansa kuma yayi shiru, to wannan zai tabbatar ma da cewa wannan imamancin ta zo masa ne bayan ya girma, bayan ya zama dattijo, ya manyanta. To kuma bayan ya manyanta ai lokacin yana matsayinsa na annabi, yana matsayinsa na ɗan saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai ke cewa law kana zalika fi awail hayatihi wa qabla an yurzaq dhurriya lakana min alwajib an yaqulu wa min dhurriyyati in razaqtani dhurriya. Illa wa illa, idan kuma ya zama na cewa bai da zurriyan, Alhali kuma aka bashi imama, sai ya ce a bawa zurriyansa. Sai yake cewa lazima minhu an yukhatib al-khalil. Wannan zai wajabta cewa ya zama cewa shi Annabi Ibrahim yayi magana da Allah madaukakin sarki, rabbahu aljalil, mai girma. Sai yake cewa bima la ilma lahu bihi, yayi magana da Allah madaukakin sarki akan abun da bai sani ba. Tunda yanzu wannan mun gina akan cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam gashi nan an bashi wani matsayi mai girman gaske wadda shine imama, sai yake neman wannan matsayin ya ci gaba a zurriyansa. To in ka ce a lokacin bai da zurriya, kenan me zai biyo baya? Yayi magana da Allah madaukakin sarki akan abun da bai sani ba, tunda yanzu bai da zurriya, sannan Allah madaukakin sarki bai yi masa busharan zurriya ba sai bayan ya girma. To kenan lokacin da ya san cewa bai da zurriya, sannan kuma ya nemi abun, ya nemi imama ta ci gaba ga zurriyansa, ta ina zai yi haka? Wani abu ne da ba zai yi ba. Don haka wannan zai tabbatar maka da cewa Annabi Ibrahim lokacin da aka azurta shi da zurriya ya manyanta, sannan lokacin da aka bashi imama ya manyanta, tunda har ya nema ga zurriyansa. Sai yake cewa la ilma lahu bihi wa hadha ma yatanazzah anhu maqam Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Wannan wani abu ne da ba zai taba gangarowa daga Annabi Ibrahim ba, matsayinsa ya wuce haka, yayi magana da Allah akan abun da bai sani ba. Wannan muhalli na farko kenan. To sai kuma in ka fahimci wannan, yanzu asali na farko shine mun fahimci cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an bashi matsayi na uku bayan matsayinsa guda biyu da yake da shi, kasancewansa annabi manzo kuma khalili na Allah Maɗaukakin sarki, sannan aka zo aka ƙara masa wani matsayin na kasancewansa imami. To yanzu ya tabbata cewa an bawa Annabi Ibrahim imami, sannan kuma sai ya nemi ci gabantuwan imama a cikin zurriyansa. To sannan abun tambaya shine, haka nan kawai aka bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wannan matsayi mai girma? Ba haka nan ba ne. Inda yake cewa inna qawlahu ta'ala, ka sani zancen Allah madaukakin sarki, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, yayin da Allah madaukakin sarki yayi wa shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam jarabawa, fa atammahun, ya zama na cewa ya ci wannan jarabawa din. Qal, to daga nan ne fa sai aka yi masa, sai aka bashi wannan matsayi din. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Anan ne sai Allah madaukakin sarki yake cewa to zan sanya ka ga mutane ka zama imami. Bayan annabi ne, manzo ne, khalili ne na Allah madaukakin sarki, Khalilullah, sai da aka yi masa jarabawa, ya ci jarabawan tukunna, sai ya zama na cewa an bashi wannan matsayi na imamanci. Haka kenan ba matsayi ba ne na wasa. Sai ke cewa wa yadullu ala zalika anna hadhihi al-imama al-mawhuba innama kanat ba'da ibtila'ihi bima ibtalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zai nuna maka cewa an ba wa Annabi Ibrahim wannan matsayi ne bayan an jarrabe shi da jarabawoyi daga Allah madaukakin sarki, daga cikin jarabawoyin da Allah ya masa, min imtihanatin, daga jarabawoyi. Walaysat hadhihi illa anwa'il bala, ba wani abu ba ne Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da shi sai wani wasu nau'o'i na bala'o'i da ya jarabce shi da shi, allati ubtuliya alaihi salatu wassalam biha fi hayatihi, wanda aka jarabi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi a rayuwansa. Wa qad nassa alquran ala anna min awdahiha qadiyat dhabhi Isma'il. Alqur'ani kuma ya bayyana mana cewa mafi girman abun da aka jarrabi Annabi Ibrahim da shi, aka jarabce shi da shi, aka masa jarabawa akan sa kenan, shine aka ce ya yanka ɗansa Annabi Isma'il. Wannan jarabawa ne mai girman gaske, a ce masa ya ɗauki ɗansa ya yanka da kansa, ba ya ɓata ba, a'a, ya yanka shi da kansa. Za mu ga wannan jarabawa ne mai girman gaske, inda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wannan kissan da cewa qala ya bunayya inni ara fil manam inni azbahuk, na gani a mafarki na cewa an umarce ni in yanka ka. Dan kuma ya ba da amsa da cewa ya aikata abun da aka umarce shi da shi, if alma Umar, ka aikata abun da aka umarce ka da shi. To a nan sai ke cewa Alƙur'ani ya sake bayyana wannan jarabawan da aka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a matsayin bala'i ne mai girma, inda yake cewa inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Lalle wannan shine bala'i mabayyaniya, mafi bayyana. Bala'i ne bayyananne wanda yake a fili, kowa zai fahimci haka. To a nan suke cewa wa hadha ma akkadathu jumlatun min ar-ruwayat as-sahiha al-warida fiha fil maqam. Wannan abun da aka faɗa ɗin abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an ba shi matsayi na imama.
Na farko, sannan wannan matsayin da aka bashi bayan kasancewansa annabi ne kuma manzo, aka bashi wannan matsayi ɗin. Sannan baya ga haka, addu'an da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi domin ci gaban wannan imamancin ga zuriyarsa ya nuna mana cewa lokacin ya manyanta, lokacin yana matsayinsa na annabi, lokacin yana matsayinsa na ɗan saƙo. To sannan kuma wannan matsayi ta imamanci bata zo wa Annabi Ibrahim alaihi salam ba duk da kasancewansa annabi manzo khalili, sai da aka yi masa jarabawa, sannan ya ci jarabawan, sannan aka bashi wannan matsayi ɗin. To kuma haka kawai kake tunani rana tsaka ka ɗauke ta ka ba wa wani. Kai awa, Allah ne, matsayi ne da Allah yake ɗauka yake bayarwa. Mutum ba aiki ne na mutum ba. Wannan sai ya ci gaba da cewa a wannan muhalli ɗin akwai ruwayoyi waɗanda a wannan muhalli ɗin ruwayoyin su tabbatar da wannan abun da aka bayyana ɗin. Wadda sai ke cewa anil Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, wannan ruwaya ce da aka karɓo daga Imam Sadiq alaihi salam. Mai wannan ruwayan take cewa fi hadithin mutawwal, wani hadisi ne mai tsawon gaske, amma za a ɗauki, zai ɗauki muhallin shahid abin da yake so ya magana a kansa. Sai ke cewa wa qad kana Ibrahim alaihi salatu wassalam alaihi salam nabiyan. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance na farko annabi. Wannan Imamu Sadiq ne yake wannan magana, ba wani ba ne, Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ne yake wannan magana. Annabi Ibrahim ya kasance annabi. Sannan sai yake cewa walaysa bi imamin, bai kasance imami ba, duk da kasancewansa annabi ne manzo, amma kuma bai zama imami ba. Hatta qala Allah, har sai lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa inni ja'iluka lin-nasi imama, yake gaya masa cewa to lalle zan sanya ka ga mutane ka zama imami. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam shine yake wannan magana din. Sai da yake cewa wa hadhihi al-imama allati thabatat li Ibrahim alaihi salatu wassalam talabaha li dhurriyyatihi. Wannan imaman da aka bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bayan kasancewansa annabi, bayan kasancewansa manzo, aka yi masa jarabawa ya ci, aka bashi ita. Annabi Ibrahim ya yi addu'a a wannan lokacin wannan imamancin ta ci gaba a zurriyansa. Sai ke cewa min ba'dihi, bayansa ya zama wannan imaman ta ci gaba, haithu qalu wa min dhurriyyati, ya zama na cewa yana addu'a Allah ya sanya wannan imaman ta ci gaba a zurriyansa. Sai yake cewa wa qad istajaba al-haqq subhanahu wa ta'ala. Sannan wani zai iya tambaya, to shin addu'an Annabi Ibrahim ta karbu? Allah ya karɓa, ya yadda zai ci gaba da ba da wannan matsayi na imama a zuriyan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam? Allah madaukakin sarki ya amsa. Ya amsa addu'ansa, istajaba du'a'ahu, ya amsa addu'ansa, walakin sai dai lam yaj'alha fi adh-dhalimina min dhurriyyatihi, sai dai bai sanya ta ga azzalumai ba a cikin zuriyan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, innama fi ghairihim, ya sanya wannan imaman ne za ta ci gaba amma ga wanda ba azzalumi ba, ga wanda baya zalunci. Lil Imam allati dhakaraha Allah ta'ala. Sai ke cewa afwan, yaqulu razi. Wannan yanzu za mu koma mu ɗauki maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna, wanda shine ake cewa al-Imam Fakhrur Razi. Fakhrur Razi sananne ne kuma shahararre ne a duniyar lugha da kuma duniyar tafsiri. Malami ne babban babba sosai a duniyar sunna, wanda shine yake cewa fi zaili hadhihi al-aya, ƙarƙashin tafsirin wannan ayan, mai Razi yake cewa qawluhu wa min dhurriyyati, yayin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake cewa wa min dhurriyyati, wannan imama ta ci gaba a zuriyata, sai yake cewa talaba lil imama allati dhakaraha Allah ta'ala, sai yake cewa ya nema ga ita wannan imaman wadda Allah madaukakin sarki ya ambace ta, ya bashi ita. Sai yake cewa fa wajaba an yakuna al-muradu bi hadha al-ahad huwa al-imama. To yayin da Allah madaukakin sarki, abin da ya faru shine yayin da shi Annabi Ibrahim yake cewa wa min zurriyati, roƙo yayi, addu'a yayi, amma da Allah ya tashi ba da amsa sai yake cewa qala la yanalu ahadi adh-dhalimi, wannan alƙawarin nawa ba al-azzalumi ba zai same shi ba, wannan matsayin azzalumi ba zai same shi ba, wannan matsayin azzalumi ba zai hau shi ba. To shine Imam Fakhrul Razi yake magana akan cewa to yanzu dole ne ya zama imama ɗin nan da ahad ɗin nan abu guda ne, saboda mene? Tambayan ya zama ta dace da amsan da Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Tunda qala ya ce wa min zurriyati, ya zama wannan imaman ta ci gaba a zuriyata. Sai Allah ya ce la yanalu ahadi, wannan alƙawarin dole ya zama abun da Allah yake nufi da ahad ɗin nan shine imama, tunda akanta Annabi Ibrahim yayi addu'a. To shine sai Fakhrul Razi ya ci gaba da cewa shine abun da yake so ya bayyana, fa wajaba an yakuna al-murad bi hadha al-ahad huwa al-imama. Wajibi ne kasance abun da Allah yake nufi da ahad ɗin nan shine imama. Me yasa? Sai ke cewa li yakuna al-jawab mutabiqan lis-su'al, saboda amsan da Allah ya bayar ya kasance ya dace da tambayan da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi. Sai ke cewa wa kullu asin, afwan, ya dace da tambayan, amsan ya dace da tambayan da aka bayar. Sai ke cewa fatasayyara al-aya, fatasiru al-aya, sai zama ayan ta kasance ka annahu ta'ala qal, kaman Allah madaukakin sarki ya ce ne lokacin da ya ce qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. To sai zama kaman Allah abun da ya ce in muna so mu fidda ma'anan maganan shine la yanalu al-imamata adh-dhalimin, azzalumi baya ba zai taba samun imama ba, azzalumi ba zai taba samun imamanci ba. To wannan dole ne ya zama abun da ayan take nufi kenan. Sai ke cewa wa kullu asin, sai kenan yayi mudakhala a nan yake cewa to yanzu kenan wa kullu asin fa innahu zalimun li nafsihi. To a nan sai da yake cewa to fa kenan daga nan in dai wannan ya tabbata, zai tabbata mana cewa duk wani wanda ya taba yin sabo to azzalumi ne. Duk wanda ya taba yin sabo azzalumi ne. Saboda mene? Ya zalunci kansa. Saboda zalunci kala kala ne. Mutum zai iya yin zalunci ya zalunci waninsa, mutum zai iya yin zalunci ya zalunci kansa. Zaluncin wani shine kai ka ɗauki haƙƙin wani, haƙƙin da ba naka ba. Wannan shine ka yi zalunci. Amma wa ka zalunta? Waninka. In ka ya ake zaluntan kai kuma shine ka saba wa Allah madaukakin sarki. Yayin da ka saba wa Allah madaukakin sarki, ka zalunci kanka. Saboda mene? Yanzu wannan zunubin an rubuta maka, ka zalunci kanka. To don haka yanzu duk wanda ya taɓa aikata sabo azzalumi ne, ya zalunci kansa. In kuma ta ɓangaren zaluntan wani ne, to shi ma azzalumi ne. Ko kanka ka zalunta ko wani ka zalunta, sunanka azzalumi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce azzalumi ba zai taɓa zama imami ba, azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba. To ta yaya kake ɗauka, ta yaya kake tunanin ka ɗauki wannan rigan mai tsarki ka yaɓa wa wani wadda ya alal aƙalla iya abun da za ka iya cewa a kansa duk tsarkake shi da kai shine ka san yaƙini kake da shi akan cewa ya zalunci kansa. Ba zai yi ka taɓa cewa bai taɓa sabo ba, bai taɓa sabawa Allah ba, babu shi banda waɗannan mutane da muke da su wanda Allah madaukakin sarki ya tsarkake su da ayan Alƙur'ani mai girma. Don haka wannan shine haƙiƙan da sai da yake so ya bayyana a nan, inda yake cewa fakanatil aya dalla ala ma qulna. To sai ya zama yanzu ayan tana nuni zuwa ga abun da muka faɗa na cewa dole ne imami ya zama ma'asumi, dole ne imami, dole ne khalifa ya zama ma'asumi. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya roƙi cewa wannan imaman ya Annabi Ibrahim ya roƙi Allah wannan imamancin ta ci gaba a zuriyansa. Allah kuma ya yi alƙawarin cewa ba zai ba wa azzalumi imamanci ba, ba zai ba wa azzalumi khilafa ba. To za mu ga wannan in dai khalifan Allah ne to ba zai taɓa yiwa ya zama yana sabo ba. Dan haka dole ne ya zama ma'asumi. Sai ke cewa fa in kila, Fakhrul Razi yake cewa idan da zaka ce zahirul aya yaqtadi intifa kaunihim zalimina zahiran wa batina, to sai ke cewa abun da ya bayyana ga wannan ayan, duk wanda ya karanta ayan abun da zai fahimta shine dole ne imami, dole ne khalifa ya zama ma'asumi ne a fili da a ɓoye. Bi ma'ana bai taɓa saɓa wa Allah ba a ɓoye, bai taɓa saɓa wa Allah ba a fili. Haka abun da mutum zai fahimta kenan daga ayan. Saboda mene? Allah yake cewa ba zai ba wa azzalumi imamanci ba, ba zai ba wa azzalumi khilafa ba. Azzalumi ba zai taɓa zama imami ba, azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba. To in ka fahimci wannan, to yanzu duk wanda zalunci kuma mun sani duk wanda ya taɓa aikata sabo ya zalunci kansa. To kenan a nan azzalumi in dai ya zama na cewa ya zalunci kansa ba zai zama khalifa ba. Dan haka duk khalifan da ka duba ka ga ya taɓa yin sabo to ba khalifa ba ne. Khalifa ne na mutane, ba khalifan Allah ba. Shugaba ne na siyasa, ba khalifa na Allah a doron ƙasa ba. Saboda mene? Allah ya ce ba zai taɓa ba wa azzalumi wannan imamancin ba, kamar yadda Imam Fakhrul Razi ya bayyana.
To da haka kaga kenan yanzu wannan hakika ɗin tabbatacciya ce cewa azzalumi ba zai taɓa zama imami ba. To shi yasa sai Fakhru Razi da kansa yake bayanin cewa to wani zai iya cewa ai in duk wanda ya karanta ayan zai fahimci cewa dole ne khalifa ko imami ya zama ma'asumi ne a fili da a ɓoye. To sai yake cewa wala yasihhu dhalika fil a'imma wal qudat, wannan kuma bai inganta ba ga a'imma da suke da su da kuma alƙalai da suke da su, saboda duk wanda ya duba alƙalin garin su zai ga yana sabo a ɓoye ko a bayyane. In baka san yana a bayyane ba, baka sani ba kai, to yana yi a ɓoye saboda ba masumi ba ne, ya taɓa aikata sabo. Hakanan dukkan wanda ka ɗauka, duk wanda ka taɓa jin an jingina an ce khalifa ne, ka bibiyi tarihin rayuwansa ko da a littattafansu ne, za ka ga cewa ya taɓa aikata sabo. To tunda ko haka ne, to kaga kenan ba khalifa ba ne. Wannan shi zai bayyana ma wannan hakika ɗin. To don haka sai ya ci gaba da cewa a wannan muhalli ɗin, wanda ya karanta ayan abun da zai fahimta shine dole ne ya zama na cewa imami ma'asumi ne, khalifa ma'asumi ne. To sai ya ba da amsa da cewa ƙulna, to in ka ce haka sai mu ce maka amma shi'a, amma su 'yan shi'a hakika ƙwaya ɗaya ce. Sai ke cewa fa yastadilluna bi hadhihi al-aya ala sihhati qawlihim, suna kafa dalili da wannan ayan akan ingancin zancen su, akan ingancin maganan su na cewa dole ne imami ya zama ma'asumi. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce azzalumi ba zai taɓa zama imami ba. Su kuma 'yan shi'a sai suka ce to yanzu wannan ayan dalili ne a wurinsu mai ƙarfi, duk wanda ya zama na cewa yana sabo ba khalifa ba ne na Allah madaukakin sarki, ba imami ba ne. Wannan na farko kenan. Sannan sai yake cewa fi wujubil isma, suna wajabta mu dole ne imami ya zama masumi zahiran wa batinan, a fili da a ɓoye. Dole ne ya zama bai taɓa aikata sabo ba, kamar yadda ya gabata a baya. Dole ne ya zama tun kafin balagansa ma bai taɓa aikata sabo ba, ba wai a fili ba ne kawai, a filin da a ɓoye da kafin balaga da bayan balaga. Suke cewa wa amma nahnu fa naqul, to mu kuma, shi yake magana tunda dan makarantar sunna ne shi kuma, sai yake cewa to mu kuma sai mu ce me za mu ce? Sai ke cewa muqtadal aya zalika, tabbas tabbas abunda ayan ta hukunta shine imami dole ne ko khalifa ya zama ma'asumi 100% ciki da waje. To sai yake cewa amma, sai yake cewa illa anna tarakna i'tibar al-batin, to sai dai mu mun kau da kai, mun bar sharɗanta cewa ya zama ma'asumi a ɓoye, ba ruwanmu da ɓangaren ɓoye. Sai yake cewa fatabqa al-adala adh-dhahiriyya mu'tabara, kawai sai ya zama mu abunda muke sharɗantawa shine kawai ya zama imami ne wanda a zahiri baya aikata sabo, amma dan yana aikata sabo a ɓoye ba ruwanmu, a bashi a imaminsa ya ci gaba da khalifancinsa, ba matsala ba ne. Mu duba mu gani, malami ne cikin malaman sunna, amma tsakaninsa da Allah ya sani, ya faɗa da bakinsa ga abun da aya ta bayyana, ga abun da duk wanda ya karanta ayan nan zai fahimta, har ma ya bayyana cewa 'yan shi'a sun tafi akan wannan magana ɗin. Kenan yanzu ya yi itirafin cewa 'yan shi'a su suka dace da alƙur'ani a muhallin khilafa da imama. To amma duk da cewa ayan haka ta hukunta, amma mu ba za mu ɗauki abun da ya shafi na baɗini ba. Kenan mu za mu yadda muka ga dama da ayan. Abun mamaki, malami ne kuma cikin malamai, ga abun da yana bayyana cewa ga abun da aya ta hukunta, ga abun da za a fahimta daga ayan, amma kuma mu kuma ga abun da za mu yi. Saboda mene? Bayan barin gaskiya sai ɓata, gaskiya kuma ɗaya ce. Don haka in dai mutum ya barta to bai da wani abun da ya rage masa sai ɓacewa. Dole ne ɓacewa zai yi. Saboda mene? Gashi kana gani Alƙur'ani ya ce shi ya karanta, shi ya fahimci hakan, kamar yadda kowa haka zai fahimta. Azzalumi ba zai taɓa zama imami ba, azzalumi ba zai taɓa zama khalifa ba. Na farko kenan. To gashi kuma kasantuwan khalifofinsu azzalumai ne, sun taɓa, in ma bai zalunci wani ba, bare ma sun zalunci wasu, in ma bai zalunci wani ba to ya zalunci kansa. To amma tunda domin ya ba wa khalifanci a wurinsu kariya, sai ya ɗauki ayan.
Alƙur'ani ya mai da ita gefe, ya yi watsi da ita, sai ya zama na cewa yanzu ga abun da ya ɗauka a kansa zai tafi. Mu duba mu ga wani irin ɓata da ɗimaucewa barin gaskiya ya jawo musu. Mutum da bakinsa ya faɗa cewa zahirul aya, a fili duk wanda abun da ya bayyana ga wannan ayan shine yaqtadi intifa kaunuhum zalimina zahiran wa batinan. Ayan nan ta kore imami ko khalifa ya zama azzalumi a fili ko a ɓoye, kenan ma'asumi. To amma sai yake cewa wala yasihhu zalika fil a'imma wal qudat. Amma wannan ba za ka same shi a cikin khalifofinsu na sunna ba, ba za ka same shi a cikin alƙalansu na sunna ba. To sai yaya kenan? To kaka shine sai ya zama na cewa yanzu tunda abun da ayan ta ɗauki take ɗauke da shi na ma'ana ba su da shi, to bari su yi watsi da ayan. Shine abun da yayi. Shi yasa kuma kaga da bakin sa yake cewa ƴan shi'a a nan sun dace da aya, wa amma shi'a, amma ƴan shi'a fa yastadilluna bi hadhihi al-aya, suna kafa hujja da wannan ayan ala sihhati qawlihim, akan ingancin maganan su, fi wujubil isma zahiran wa batinan, akan cewa ma'sumi imami dole ne ya zama ma'sumi a fili da a ɓoye. Sannan sai ke cewa wa amma nahnu, sai dai mu, abun mamaki sai ke cewa fa naqul, sai mu ce muqtadal aya zalika, abun da za a fahimta daga ayan shine wannan, abun da Allah madaukakin sarki yake nufi shine wannan, amma kuma illa anna. Mu duba abun mamaki, ga abun da aya ta tabbatar amma da gangan yayi jifa da ayan, ya ki amfani da ita, ya tafi damuwansa. Wa amma nahnu illa anna tarakna al-i'tibar al-batin, mun bar, ba za mu sharɗanta dole ne zama ma'sumi a baɗini ba, a'a, a zahiri dai kawai ya wadatar. Fatabqa al-adala adh-dhahiriyya mu'tabara, kawai in ya zama a zahiri mutumin kirki ne magana ya kare. Duk da cewa hatta wannan ƙarya ne, hatta wannan ƙarya suke yi. Saboda mene? Saboda in ka duba daga cikin khalifofin da suke i'tibari da su, daga cikin khalifofin da suka yadda da su, suke bin su a matsayin shugabanni, akwai Yazidu dan Mu'awiya, wadda shahararre ne, fasiki ne, kowa ya tabbatar, mashayin giya ne, kowa ya tabbatar, a fili bai ɓoye sabon Allah, amma shi yana cikin khalifofi. Ga aya ta ce ba zai taɓa yiwa ya zama haka ba, amma su sun ce zai yiwu ya zama haka. Wannan shine abun da yake faruwa. Sannan baya ga haka, in ka duba zaka ga cewa akwai Muawiya dan Abu Sufyan, wadda a zahiri a fili yana aikata sabon Allah. Saboda mene? Shine ya kashe sahabin manzon Allah Hijr bin Addi. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda kwanakin baya, shekarun baya, Saudiya ta tono shi. Mabiyi ne na Imam Ali, saboda ya ƙi ya aibata Imam Ali, Muawiya ya kashe shi. Saudiya ta tono shi shekarun baya, aka same shi yadda aka binne shi, ba abun da ya same shi. Muawiya ne ya kashe shi. Tarihi ya tabbatar, sunna kuma su suka tabbatar da wannan hakika din. To yanzu a wannan muhalli din, ta yaya kake tunanin sun sa Muawiya kuma a matsayin khalifofi? Shi ma khalifa ne. To wannan fa shi ne. Sannan in ka koma ka dawo duk wanda ka ɗauka a cikinsu, in ka sanya shi a ma'auni, za ka ga azzalumi ne. Ko ya zalunci kansa saboda ya aikata sabon Allah, ya saɓi Allah, saboda ba masumi ba ne, ko kuma ya zalunci wani. To kaga kenan dukansu ba imamai ba ne, dukansu ba khalifofi ba ne. Eh, zaka iya ce musu khalifofi amma na mutane, amma ba khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ne, ba khalifofin Allah madaukakin sarki ba ne. Saboda Allah madaukakin sarki ga sharaɗin da ya bayar akan khalifofinsa, dole ne ya zama ba azzalumi ba ne. Kenan bai taɓa aikata sabo ba na farko, sannan baya ga haka bai taɓa zaluntan wani ba. Fakhrul Razi ya tabbatar da haka, amma shi ya kauce. Abun mamaki gaskiya, ido a buɗe da ranan Allah mutum ya ganta ya take ta ya wuce. To ya za ka yi da su? Sai ke cewa lakin lam yubayyin lana, sai da yake cewa sai dai Fakhrul Razi bai bayyana mana limadha taraka ma dallat alaihi al-aya, me yasa ya bar abun da ayan ta yi nuni zuwa gare shi? Tunda shi da kansa ya faɗa cewa ayan ta yi nuni zuwa ga cewa dole ne imami ya zama ma'asumi, dole ne khalifa ya zama ma'asumi a fili da a ɓoye. To me yasa ya ki ɗaukan wannan abun da ayan take nuni zuwa gare shi? Wanda in mutum yana so ya ga wannan abun, ya duba cikin Tafsirul Kabir na al-Imam Fakhrul Razi, juz'insa na 4, shafi na 42.
Zai ga ƙarƙashin wannan aya ɗin ta kissan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake cewa wa min dhurriyyati, ayan wa idhibtala. Zai ga wannan hakika ɗin Fakhrul Razi yayi bayani dalla dalla, ya bayyana gaskiya, amma sai ya take ta ya wuce. Kamar yadda in mutum ya koma tafsirin Fakhrul Razi a ayan alola, shi ma zai ga sai da ya bayyana gaskiya sannan sai ya take ta ya wuce. Ka rasa to ban sani ba dai. Sai dai yana magana, shi yake magana da shi, sai ke cewa bai bayyana ba, Fakhrul Razi bai bayyana mana cewa me yasa ya bar wannan ayan bai yi amfani da ita ba. Me ya bari a wannan ayan min wujubil isma zahiran wa batina, wanda ayan ta bayyana cewa dole ne imami ya zama ma'asumi, khalifa ya zama ma'asumi a fili da a ɓoye. Me yasa ya ki amfani da wannan? Fakhrul Razi bai gaya mana dalili ba. Sai ke cewa waqtafa bil adala zahiriyya, me yasa ya wadatu da adala na zahiri kawai? Wannan kenan. To shi yasa sai yake cewa ma'tirafihi bi dalalatil aya ala zalika, duk da shi da bakin sa ya faɗi cewa ayan ta yi nuni zuwa ga haka, amma to me yasa bai yi amfani da shi ba, bai bayyana ba? Me yasa ya ki ɗauka bai bayyana ba? Abun mamaki. Sai yake cewa wa kaifa kana, duk yadda ma ta kasance, wa kaifa kana, duk yadda ta kasance, ko ma yaya ne dai, satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, za a rubuta shaidan su, sannan kuma za a tambaye su akan wannan abu din. Wannan abun da ya aikata din, ya ga gaskiya, ya san gaskiya da idonsa, ya faɗe ta da bakinsa, sannan ya take ta da kafansa, wannan ran lahira Allah zai tambaye shi akan wannan. Saboda Allah abun da zai tambaye shi akai shine dalili. Kana da dalili? Eh, yana da dalili. Sannan ya ga dalilin me yasa ya take, wannan dole zai ba da amsa akan wannan magana din. In muka ci gaba za mu ga inda yake cewa wa minal wadih, a fili yake wannan, asarari yake, annastijabati du'aihi fi dhurriyyatihi la yahtassu bis-sulbiyyin faqat. Yake cewa a fili yake amsan Allah madaukakin sarki ga addu'an Annabi Ibrahim bai keɓanci ‘ya'yansa na tsatsonsa kawai wanda ya zama na cewa ya haife su kai tsaye ba, daga tsatsonsa kai tsaye ba. Sai yake cewa bal ba su kaɗai ba ne, ba su waɗannan ‘ya'yan kaɗai ba ne, shamilun li jami'i zurriyyati, ya ƙunshi dukkanin zurriyansa. Bi ma'ana ba wai ɗansa kawai yake magana ba ko jikansa misali, a wannan addu'an da Allah madaukakin sarki ya karɓa ta shafi dukkan zurriyansa. Sai yake cewa amma tunda ayan abun da ta bata kayyade ba, ayan Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'a mutlaqan, amma sai ya sa kaidi kawai cewa sharitata Allah yakuna zaliman, sharadin kawai shine kar ya kasance azzalumi ne. Sai yake cewa wa hadha ma akadahu Imam Rida alaihi salam, wannan hakikan kuwa shine abun da Imam Rida alaihi salatu wassalam ya tabbatar da cewa bi qaulihi. Imam Rida alaihi salam zai fara magana. Imam Rida me yake cewa? Imam Rida yake cewa innal imamata, ka sani cewa ita wannan imaman khassallahu azza wa jal biha Ibrahim al-Khalil, Allah madaukakin sarki ya keɓance ta da Annabi Ibrahim alaihi salam, ya zama ya sanya Annabi Ibrahim a matsayin imami. A yaushe, a wani lokaci? Ba'adan nubuwati wal khilla, bayan annabta da kuma imamanci, ai bayan annabta da kuma khalilanci, bayan annabi ne sannan khalilin Allah madaukakin sarki ne, sannan sai ya bashi imamanci. Martibatan thalitha, matsayi na uku, ai matsayi na uku, bayan annabi ne sannan khalili ne, sannan sai aka bashi kasancewansa imami kuma. Wannan kenan. Sai yake ce Imamu Ridani alaihi salatu wasalam yake cewa, sai ya ci gaba da bayani, sai yake cewa wa fadila sharrafahu Allahu biha, sannan wani matsayi ne, wani girma ne, wani ɗaukaka ne Allah madaukakin sarki ya girmama shi da shi. Wa ashada biha dhikruhu, inda Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan hakika din, inda yake cewa inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka imami, zan sanya ka ga mutane imami. Sai ke cewa faqala al-khalil alaihi salatu wassalam sururan biha, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ba da amsa, yake cewa Allah madaukakin sarki yana mai farin ciki da wannan matsayi da ya samu din, wa min dhurriyyati, ya Allah har da zurriyata, ya Allah daga cikin zurriyata ma a ɗauki wannan, a ɗauki waɗanda za a ba su wannan matsayi din. Faqala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce masa la yanalu ahadi adh-dhalimin, Wannan alƙawarin nawa, wannan imamancin, azalumi ba zai taɓa samunsa ba, ba zai taɓa samunta ba. Daga nan sai Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa fa abtalat hadhihi al-aya imamata kulli zalimin ila yawmil qiyama. Wannan ayan kadai ta lalata, ta ɓata imamancin kowane azzalumi har zuwa ranar tashin kiyama. Bi ma'ana har zuwa ranar tashin kiyama azzalumi ba zai taɓa zama khalifan Allah a doron ƙasa ba, azzalumi ba zai taɓa zama imami a doron ƙasa ba. Saboda wannan ayan, kamar yadda Fakhrul Razi ya bayyana cewa tabbas wannan ayan ta yi nuni zuwa ga haka din. Sai ke cewa qala tabaraka wa ta'ala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Sai ke cewa fa abla ila yawmil qiyama jayyid. Sai ke cewa wasarat fi safwa, sai zama na cewa ta kasance a cikin zababbu take, tsabtatattu tsarkakakku ita wannan imama din. Thumma akramahu Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan Allah ya girmama shi bi an ja'alaha fi dhurriyyatihi, ta hanyar da ya zama na cewa ya sanya ta a zurriyarsa din. Annabi Ibrahim ya yi addu'a girmamawa gare shi, Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a din, ya sanya imaman ta ci gaba a zurriyansa, ta yadda aka ba wa zurriyansa wannan imamanci din ta ci gaba a cikinsu. Sai ke cewa Ahlus safwati wat tahara, tsarkakakku kuma tsabtatattu. Faƙala, sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa wahabna lahu Ishaq, muka bashi Ishaq, sannan wa Yaqub, da kuma Yaqub, annabi Yaqub alaihi salatu wassalam nafila. Wa kullan, dukansu kuma Yaqub ɗin nan alaihi salatu wassalam da Ishaq alaihi salatu wassalam, ja'alna salihin, dukansu muka sanya su suka zama salihai. Wannan kenan. Sai ke cewa waja'alnahum, baya ga haka aya ta gaba yake cewa waja'alnahum, sannan muka sanya su a immatan imamai, muka sanya su imamai. Kenan Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a, gashi har a aikace an fara gudanar da ita. Ya zo mana cikin Alƙur'ani mai girma, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su a matsayin imamai suna shiryarwa da al'amarinmu. Wa auhayna ilaihim fi'l alkhairati wa iqamis salati wa iqamas salati wa ita'iz zakati wa kanu lana abidin. Wanda malamai sun faɗaɗa bayani akan wannan al'amari ɗin, wadda suke bayani akan cewa kasancewansu abidin ɗin nan dalili ne, sanadi ne da ya sanya su suka yi istihqaqin imama ɗin, da sauran abun da malamai suka yi bayani mai tsawo a kansa. Almuhim shine a wannan muhalli ɗin abun da muke buƙata shine Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim, sannan ya sanya wannan imama ɗin ta ci gaba a zuriyansa. Gashi Allah madaukakin sarki ya ce waja'alnahum a'immatan, muka sanya su a matsayin imamai, muka ba su wannan matsayi na imama ɗin. Sannan baya ga wannan sai yake cewa falam tazal fi dhurriyyatihi. Imam Rida alaihi salam ya ci gaba da cewa wannan imaman bata gushe ba a zurriyan Annabi Ibrahim, yarithuha ba'dun ba'dun an ba'd, wasu suna gadanta daga wasu, wannan yayi ya gada, in ya tafi wani ya gada, shi ma yayi ya riƙe wannan matsayi din, wani ya gada. Sai ke cewa qarnan fa qarn, qarni bayan qarni, wannan ya gada ya ba wannan, wannan ya gada ya ba wannan, har zuwa wani lokaci sai ke cewa hatta warrathaha Allahu ta'ala annabiyya sallallahu alaihi wa alihi, har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya gadar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Fa qala jalla wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa inna awlan nasi bi Ibrahim lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabi wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Allah madaukakin sarki wanda yake cewa wanda ya fi cancanta da Ibrahim alaihi salatu wassalam shine wannan annabin manzo sallallahu alaihi wa alihi kenan, da kuma waɗanda suka yi imani tare da shi. Sannan Allah shine waliyin muminai. To kenan wannan imaman ta ci gaba har zuwa kan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wannan muhalli ne mai muhimmanci. Bayan ta ci gaba a zuriyan Annabi Ibrahim har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai yake cewa bayan ya kammala da bayani akan wannan, sai yake cewa fakanat lahu khassa, sai zama Allah madaukakin sarki ya keɓanci manzon Allah da wannan imamanci din, ya matsayi ne da ya keɓance shi da ita.
Sai ke cewa faqalladaha aliyan alaihi salatu wassalam bi amrillahi ta'ala. Sai zama na cewa Imamu Ali alaihi salatu wassalam ya gaji wannan matsayi din. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bashi wannan matsayi din da umarnin Allah madaukakin sarki, ala rasmi ma faradahu Allah ta'ala, fasarat fi dhurriyyatihi al-asfiya alladhina atahum Allah al-ilma wal iman biqawlihi ta'ala: وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث فهذا يوم البعث. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa Imam Rida alaihi salatu wasalam kenan yake cewa wannan imamancin ta ci gaba bayan Allah ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba da ita ga manzo, ga Imam Ali alaihi salatu wassalam, sai ya zama ta ci gaba a zuriyan Imam Ali alaihi salatu wassalam. Waɗannan zaɓaɓɓun tsarkakakku tsaftatattu waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya gadar musu da ilimi da imani da zancen Allah maɗaukakin sarki, wa qala alladhina utul ilma wal iman, waɗannan da aka ba su ilimi da imani suke cewa, wannan su ne a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam kenan. Sai ke cewa fahiya, ka sani cewa wannan imaman fi wuldi Ali alaihi salatu wassalam khassa ila yawmil qiyamah, za ta kasance a tsatson Imamu Ali alaihi salatu wassalam har zuwa ranar tashin kiyama. Wannan shine Imamun Rida alaihi salam. Wannan shine bayanin da Imamun Rida alaihi salatu wassalam yayi akan haƙiƙanin imama, akan haƙiƙanin khilafa. To yanzu abin da za mu duba a nan shine, sai mu duba mu gani yanzu wannan matsayi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda ba a bashi ba sai bayan kasancewansa annabi, bayan kasancewansa manzo, tunda mun san akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Annabi an aiko shi zuwa ga mutane, ɗan saƙo ne, mai da'awa ne, yana kira, saɓanin annabi. Bi ma'ana malamai suna bambanci tsakanin annabi da kuma ar-rasul. Shi yasa za mu ga inda Allah.